Zo ne akan mijina. Yana fifita mahaifiyarsa akan mahaifiyata. Shine boka na zo ka taimaka min.
Ki rufe idanki! Ehe, sai ki buɗe idanki! Buɗe idan, ke, kwantar da hankalinki. ‘Yan uwana ne wannan, ‘yan uwan aikina ne, ba abin da za su yi miki.
Yanzu me kike so a yi?
So nake a mallake min shi sai abin da na ce masa.
To, muna buƙatar guziri. Za mu je, za a nemo tokan murhun gidan Kan'ana. Ana wannan siddabarin da shi.
Ha musu keshin. Rabi ƙarƙu! Ɗan Ladi Kamsal! Olu! Saboda haka za ki kawo mana jattinkiya wadda take da ratsin baki a ƙafar dama.
Boka, ba ni da inda zan samu, sai dai in kuɗin zan bayar, boka.
Baraka! Mun bi buƙatar kuɗin masu gidan rana.
Ba na karɓar kuɗi hannu da zo ki ɗebe kuɗin ki, ba na karɓar kuɗi hannu da hannu. Ba ma cin kuɗi sai kuɗin jini, tun da ke neman duniya kika sa a gaba, za ku same ta kuma za ku ɗanɗana ku lashe. Ha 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 ha.
Da zuwa. Game da sha'aninki, kwantar da hankalinki, ki saki zuciyarki.
Allah malam.
Kin saki zuciyarki?
Na saki zuciya.
Ɗauki da bismillah bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ƙara ɗaukan ɗaya da bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Wannan ne ko? Da. Tabija. Bai wanda ki haƙuri.
Ta gama da ni, malam.
Ta gama da ki. Lallabawa ta yi wajen gabas ɗin nan. Ko da ke bata karasa gabas ɗin ba, can cikin gabas bata karasa gabashi ba sosai.
Wajen Gabasawa.
Eh, yawwa, daga Gabasawa dab da za ta shiga Gabasawa. Ta samu wani ya haɗa ta da sarkin aljanu, aka yi mata wani asiri, aka haɗa shi da ƙahon mariri.
Amma ina zaune da ita tsakani da Allah sai ta zo ta yi min irin wannan abu.
Aikin kwana 4 za a yi. Kin ga kullum ƙwaya ɗaya kenan. Shi aljan in bai ji kaza a bakinsa ba, to abin da ake buƙata daga gurinsa ba yi zai ba. Amma da ya ji kaza, hab kaza, naman kaza ya dinga fita maka da asararar kenan.
To malam, me zai hana in kawo maka su ɗanyu?
A'a, ka cika mun ɗanyu. In kika kawo mun ɗanyu, ni da nake can talatan ni kaɗai ne a gidan nan, ba mata ce da ni ba, wa zai soya mu? In zo kafin fara wannan aikin. Yawwa.
Shi ke.
Yawwa, ke za a kama su narka narka irin na gidan gona. Kin gane sai ko?
Masu jan kan nan.
Masu jan kan nan, yawwa, wanda suke taka nan da ƙyar. Kin gane sai?
Na gane.
To su.
Guda huɗu ko?
Guda huɗu.
Insha Allah zan kawo.
Su za a yanke su, a gyare su, sai a taho da su a kwano.
Shi ke.
Eh, a samu faro, a samu faro. Ruwan sanyin nan faro. Shi ma kamar guda shida, saboda aljan din dogo tafiya yake yiwa. Can gaban Masar. Mutumin da yi maka tafiya ta cikin hamada ka ya zo zai maka aiki, ka sauke shi da nama da ruwan sanyi, ko ba gaskiya ba?
Shi aljana.
Wayo Allah, in yi bare miki faro.
Shi ko?
Kamar ya na ji ƙanshi. Abin da na sa ka min kenan? Tun ɗazu na sa ka ɗora girkin, amma baka ɗora ba sai yanzu ma ka ɗora?
Allah sarki. Ashe na ce kin ga na yi ta nema, na yi ta nema ba samu ba. Kawai da ƙyar Allah ya sa ma na gani ashe na bayan wannan galan ɗin shin na kunna ma na saka.
Ka tashe ni ka ce in baka ashana ban baka ba?
Allah sarki, kin san idan mutum yana bacci ba so a tashe shi, kuma musamman ma ke da kin kwanta ana tashin ki sai ciwon kai, shi yasa na ƙyale ki na ce bari in barki ki huta. Ni in yi duk abin da ya kamata a yi.
To wai ma tukunna, dafa duka na ce ka dafa mu?
Na ga ke ne ai baki da abincin da yake dafa duka, kuma na ga baki za a yi, kin ga baki kuma sai girki irin na gidan miki ai, shi yasa na musu dafa duka, abin da kike so shi ma dole shi za su ci.
To yanzu ina kifin?
La, kin ga gashi na jika. Ne da na ga kuna yi. Na dan sa masa ruwan dumi saboda ya dan sake sai in gyara. Kin gani? Wallahi bargi ne mai kyau, na san ki da san bargi.
Haka ake jikon kifin?
A to ai ruwan dumi na saka. Wallahi bargi ne. Wallahi.
To maza maza na baka minti 5.
To.
Maza maza ka gama.
To.
Wallahi kar ka kuskura ka haura minti 5. In ka haura minti 5 wallahi rai zai ɓaci.
Ba zai ma ɓaci ban Allah yarda. Ba zai ma ɓaci ban Allah yarda.
Me ka ce?
Addu'a nake taiwa Allah ya sa abincin yayi daɗi saboda kar a ji kunya wajen baƙi.
Oh, na fita da ni.
A'a, wane mutum in ji mutuwa? Wane mutum?
Uwata.
Baba, sannu da dawowa.
Ina babu take?
Tana cikin.
To Allah kira mu ita.
To baba.
Mai gida, an dawo? Ya gajiya mai gida?
Ya na ga lokacin tafiya makaranta yayi, uwata kuma bata je makaranta ba.
Wai in ta je makaranta yara su dinga tsokanarta. Wai raƙuma cikin ƴan tsaki.
Kawai wannan abin ne zai hana ta zuwa makaranta? Dan an ce raƙuma cikin ƴan tsaki
To mai gida, kalmar nan da ciwo da
To da a ce malaman makarantar ne suke gaya mata, sai in tafi kafa kafan jin same su. A wani dalili? Ta huce neman ilimi ne?
Ta wuce ba.
A to dan me yasa za ta ko dan yara za ta raƙuma cikin yara sai hana ta karatu? Sai hana ta ɗiban ta gomashin rayuwa? Muna da iko mu aurar da ita ne, Allah bai ka iko bai ka lokacin ba? Me yasa duk kullum baba in za ta tafi makarantar da ita karatun da kanta tsaye, babu ruwanta da wani, ba abin da ya shafe ta da wasu yara ko wani tsokane ta ko wani menene, duk zancen banza ne.
Allah wuci zuciyarka mai gida.
Amin. Amma ni ba zan zauna ta wurin shi ki ɗin ruwa tsaye zan sha.
Kai haƙuri mai gida, Allah.
To ani ba na son mutum ya fita daga cikin hurumin Ubangiji. Abin da aka bawa na Ubangiji to bawa Ubangiji ya ikonsa ya saukar da rahamarsa. Ha? Ya guda ɗaya dallin dala ba a sa mata ido, kowa da zancen da zai ce, kowa da zancen da zai ce. To ta Allah ba ta ku ba. Wallahi ta Allah ba ta ku ba. Yarinya ko muna nan duk lokacin da Allah ya kawo mata miji sai ta aurenta. Hey, Allah ya sa mu gani, Allah ya kawo mata miji na gari. Ina dalili? Sauri fa, ke nake jira.
Ya sa mutane suna ban mamaki. Kullum sun zo wai ba sa ganin mu.
Ya mutum zai ganki? Ai duk mutumin da ya rabu da Allah idan sa rufewa yake, gani suke yi mu zame musu, sun manta Allah ne yake yi. Mu ma bayan Allah ne, a gun Allah muke nema. Duk wannan da kika ga muna yi ai bugai ne, dan a ci abinci ne.
Haka ne.
Kuma muna nan Allah yadda Allah zai canza mana sana'a in Allah yadda.
Sosai ma kuwa.
Rike wannan. Sai mu wannan sai a taba sai a lasa karɓi. Ni ko kina bani mamaki in an baku kuɗi sai ku ke kin sa musu albarka. Haba, a'a, in an baki abu ki ce an gode, guminki ne. Wannan duk da kika gani ba ci zan yi ba, kurmi zan shiga siyan saiwa. A'a, haba da Allah. An dan zuba min ruwan dan yi wanka na ɗumi.
Kankara ka zuba maka.
Me yasa kike ku haka ne ke kuwa? Kin ki ki huce, me zaki da kuɗi? Kina ci kina sha ana. Tara kike kice zaki ganin gida, kuma ba ganin gidan kike ba. Can kike tuyo zuwa gidan musu bawo fa Abuja. Ai ta sa miki waƙar haba umma haba umma abala'i na roƙe ki ki karɓe ni ubula, na roƙe ki ki yafe ni abala'i, na roƙe ki ki fanshe ni ubula. Me zaki ci? Ci da sha duk a nan kike samu, an baki ma tara kike.
Sabuwa. Na'am. Wa ina kishiyar ki kuwa?
Ta je unguwa.
Unguwa? Sabuwa, kin yi mummunan kuskure a rayuwarki. Na yin sake har kishiya ta zo ta miki shimfiɗa mai faɗi a cikin gidanki kina zaune.
Ta bararraje. Ainihin gaya miki, na ɗauki mummunan mataki. Mijina bai isa ya kuskura ya kama wata 'ya mace cikin gidan da nake ba.
To Hanne, na yi iya ƙoƙarina. Amma abin ya gagara. Wannan ɗin dai duk ina ga tana da ƙwarin kai ne. Shin baki da wani baƙon malami ne ki kai ni?
Hajiya ta, ai hanyar jirgi daban da ta mota. Idan kuma zaka sha giya, ai ka sha ta dubu.
Allah ko?
Bokaye kawai aikin su sha yanzu magani yanzu, yanzu zaki kai yanzu zaki ga aiki.
Dan Allah kira ka ni.
Kwantar da hankalinki yanzu yanzu ma kuwa.
Shi yasa nake son ki ƙawata.
Kina burge ni wajen ɗaukar shawara.
Dole sai an tsaya an yi bincike ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ka ne.
To al'amarin nan naki yana da buƙatar tsayawa a sake dogon nazari. Amma ƙara zayyana min al'amarin nan, ƙara ji dalla-dalla.
To malam, ni malam ni babban matsala ta. Mai gidana ne ya ce zai min kishiya. Ni kuma da ai min kishiya, wallahi malam komai gwara in tattara ina wa ina a ce na dawo zero ni dai da a ce an kawo min wata kishiya mun yi zaman kishi da ita.
Ina karki da ɗauka ne ma ni wani aiki ne gadan-gadan.
Ah, malam ai aiki ne babban a wannan a gurina tunda ni kishi nan ni za a yi wa. Kaga aiki ne babba a gurina.
Kin ga nace miki kwanan nan wata yarinya ta zo daga Masar. Mijinta zai mata kishiya. Tana kuka aka mata kwatancin gidan nan ta zo ne mata aikin har gobe zancen mijinta ba yayi.
To wala dan Allah ni ma a taimaka.
Karki damu. In dan wannan ne Allah na tuba sai an yi ta.
Sai an yi ta malam. Dan Allah malam ayi ƙoƙari dan Allah kishin nan kar ta shigo min
To ina zuwa, ina zuwa. Ga shida a kwashe takwas aka tab tab ija ke ma ice ita kuma na rici. To kin ga ku akwai matsala. Za ki haɗa wuta da ruwa?
Ina?
Ba zai yiwu ba, sai dai ɗaya kashe ɗaya. To al'amarin nan dole sai an kishe nan baki wasa ba.
Malam dan Allah dan Allah malam a taimaka. Kar ta shigo
To bari ina zuwa, akwai wani abu. Akwai wani rubutu in ba a yi wasa, akwai wata ciyawa da ake yin wani turare. Shi yadda ake yin wannan turaren. Mata da ma, manta da wannan. Ai zan manta ba tarbe nan ba. Ala zan mai da ita yashi. Za ta koma yashi.
Ko me ma malam a mayar da ita.
Allah ko?
Ko menene ma a mayar da ita
To haka ne, kin gane ko? Zan mai da ita tabo. Ba wani abu. Kake da mu, an gama. Ba wani abu.
To shi ke.
Dai abun aikin dai ne shi turaren da za a yi ba wani mai abun nan bane, akwai na 30,000, akwai na 50. An gama. Abun duk mai sauƙi ne. Turaren ba wani abun nan bane da za su kawo.
To malam dan Allah a taimaka.
Ba komai. Ba komai.
To yanzu malam kuɗin aikin nawa kake gani?
A'a. Ai fuskarki sai ta sa hankali na ya kwanta, na san ba wasa. Fuskarki ta nuna mun ba wani wasa. Ba wani gagara abin da zai ba. Abin da Allah ya ƙwace miki, kika kawo taimako ne ba. Abin da Allah ya ƙwace miki, ki kawo.
Shi ke.
Turare ne dai na san akwai na 30,000, akwai na 50,000. To amma duk wannan ba gagara zan yi wai in kasa. Ke dai abin da kika san zaki iya kawo kawo. Akalla abin da na san za a kashe wajen 100,000. To amma duk ba wannan miki abin nan bane, abin da Allah ya wace miki kawo.
To shi kenan.
Ba matsala. Ba matsala. Ki kawo abin da ba wani matsala insha Allah.
Tsakani tsakani tsakanin gizo da ƙoƙi, a ina gizon ya waɗi a gidan Bello Makera.
Me yake tafa da kai?
Na zo neman taimako akan wani makoci na a rumfar kasuwa.
So nake duk yadda za a yi a haukata min shi. Duk mai yiwuwa ko ya za a yi ko kulun kubura za a mai da shi. Ni ina son haka.
Kulli yamal maqabuli fata fata. Mun fahimci abin da kake nufi. Abokin kasuwancinka ne ya hana ka kai arziki. Ana zuwa gurinsa ana ciniki, kai ba wanda yake shiga. So kake a haukata shi ko?
Eh.
To za mu haukata maka shi. Rumfarsa ma zai rabu da ita, kai za ka mallake ta. Haka kake da buƙata?
Eh.
Abin da yake magana cewa lallai za ka kawo katon sa bijimi.
To.
Mai bakin ƙaho. Za ka iya ko kuwa?
Sai dai ni boka abin ɗaya za a yi mu. Ko nawa ne zan bayar? Ban san inda zan samu wannan san ba mai bakin ƙaho, amma ni ko nawa aka ce in bayar a shirye nake zan bayar.
Ba na saurin yanke hukunci tunda aljanu suna nan.
To.
Haka ne. Abin da yake magana yanzu ya ce dama ya fi son kuɗin. Ka san mu ba za mu yanke hukunci ba. Ka kawo kuɗin, za mu tafi can ƙasar Balhamaliya, a can za mu je mu nemo wannan bijimin sa.
To shi kenan. Ba komai.
Saboda za mu je Balhamaliya, a can za mu je mu samo shi. Balhamaliya.
Haɗa dai duk yadda ya kama a yi.
To.
Boka duk ba matsala ba ne.
To.
Amma nye vena ku juyo.
Eh?
Nye vena ku juyo.
Sun ce kuɗin nan ba ma riƙe kuɗi a hannunmu, ka ajiye a ƙasa.
To.
Ba ma riƙe kuɗi a ƙasa.
Ban sani.
Ka ajiye a ƙasa.
To, ban sani ba.
Ngwa! Ngwa!
To, ya ce ka fita da langa. In baka iya ba mu nuna ma. Da haka za ka fita. Langa. Da haka za ka fita da langa. Ka fita maza da langa. To, fita alaji da langa. Yawwa. Ka fita da langa. Yawwa. Fita da langa. Yawwa. Kuɗi da na ce ba ma taɓawa, ga su kuɗi har naira 200,000. Kai, ka saki muryarka da Allah. Wanda nake so da kai.
Na'am.
Akwai magunguna, akwai wani turare da zan siya.
To.
Kudil kudil abiya zan siya. Sannan zan siya kudil sharqiya zan mar aiki da shi. Yanzu zan ba ku 3,000 kai da ita.
Na me?
Ga 3,000 sai ka ɗan sa a baki.
Idan ban duro na riƙe wuyanka daga nan har gobe da safe baka tambaye ni. Raina mun hankali
Sai da in na fika rigima sai da na shekara 7 ana raba ni rigima ban raba.
Rahama ya ko labarin Jamilu.
Ana maganar manyan maguza ba yake maganar wa'innan. A tun na daina yayin Jamilu.
Me ke faruwa ne?
Wallahi wani matashi na samu mai masifar kuɗi. Yanzu ma wani malami wani yan boka nake nema wanda zan haɗa shi da shi ya buɗan bakin aljihunsa.
Rahama ki ji tsoron Allah fa, da arziki da talauci tun na Allah ne.
Iyaye na fa talakawa ne, kuma in auri talaka 'ya'yana su ƙare a talauci.
Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk matan da ta je wajen boka ko mai dubi sallata ta kwana 40 ba za a karɓe ta ba. In kika mutu a wannan lokacin me zaki ce Ubangiji?
Ba haka ne. To Allah dai ya kyauta.
To ko ke fa?
Malam Ibrahim.
Malam Mudi.
Malam Ibrahim sarkin yaƙi.
Kwana biyu.
Wallahi muna nan.
Ya gida.
Alhamdulillah lafiya Kalau, wallahi lafiya kalau.
jama'a. Ai gwara mu zauna don magana ta mu tana buƙatar.
To da ina da uzuri.
Ka yi haƙuri mu.
To shikenan.
Kai. Kwana biyu Malam Mudi.
Wallahi alhamdulillah.
Ya hidimomi.
Wallahi alhamdulillah.
Dama ina ta cewa zan same ka mu zauna.
Ikon Allah kuma sai gashi kace Usman haɗu a hanya.
Wallahi tallahi wai nace ka san abin da yake gewaya a gari kuwa?
A'a wallahi ban ji ba sai ka gaya min.
Wato zance ne yake ta gewayawa a gari. Gaba ɗaya kai ka ma zama mijinta ce. Ba a ganin ka a waje kullum kana gida. Duk abin da matarka ta ce in ta ce da nan ka zauna sai ka zauna, sai ta ce ka tashi sannan za ka tashi.
Ikon Allah.
To ni kuma a matsayina na aminin ka nace lalle lalle wannan magana tunda tana gewayawa zan same ka mu tattauna ta mu jiya za a yi.
To ga min laifin hakan.
To ai namiji
A'a ga min laifin hakan, ga min laifin hakan.
Amma na ka yi yawa kullum kana gida kamar kai ne mata.
Eh da na koma gidan kuma gaba ɗaya sai nake fitowa an ce taimaka min da abin da zan ci. Ni fa bana ciki da munafurci. Ai ban san ka canza ba.
Ai ba munafunci ba ne, shawara ce.
Ban san ka canza ba. Da nake ta kitabus mugun gamo ashe mugun gamo muka yi.
A'a, saurara mana a mai ɗaukar a matsayina na abokinka amininka duk inda na ji labarin da ya shafe ka zan zo in same ka da magana in gaya maka.
A'a wannan munafurci ne. Wallahi wannan munafurci ne.
Ba muna a
To ai mutane ba sa gane wani abu. Ai idan ka ga zama duk mutumin da suke zaman lafiya da matarsa in ba a jin tana kai karansa ko kuma yana kai karanta sai ka ji an ce a gidansu ana ce ina ai daɗi miji ce, shi kuma a gidansu sai ka ji an ce ai ta shanye shi. To daɗin zama ne. Ni bana son munafurci. Matata ne ina son kayana sannan kuma kai ni ba ma mijinta ce ba ne.
Ni mijin kanta ce ne ma. Yanzu ma haka wallahi kai na ta yi.
To ashe maganar mutanen ta tabbata da ta ce gun bokaye ta kai ka.
Kai ka san su. Kai ma ka san su. Ni wallahi in ma in ma asiri ta min ma ta yi daidai dan tana so na ne ta min asiri.
Ga maganar dai yanzu ta
Saboda haka ni ba ma mijin ta ce ba ne. Kanta ce ne.
Yanzu dai ba za ka gyara ba dai kenan.
To me abin gyara ciki? Sake ta?
A'a.
A'a, to shikenan. Zuga ka raba sunna manzo Allah.
A'a, Sallallahu alaihi wasallam.
A raba sunna. Raba sunna.
Ban isa ba, ban isa ba, amma dai magana gyara ai dukkan namiji ya fita a gan shi ya dawo gida ana marmarinsa ba kullum kana gida a zaune ba.
To.
Waye matar kai da ita?
To ƴan sa ido, to ƴan sa ido. Ku je ku ta yaɗawa ku ce na zama mijinta ce. Ai bari ka tana guda ɗaya kuma ni na yarda ta juya ni san ranta yanzu ma aiki na ta yi. To saboda haka bana ciki da munafurci. Duk abin da jama'a za su faɗa su faɗa in dai akan matata ce ina son kayana. Ni ba ma mijin ta ce ba ne, ni mijin kanta ce ne.
To yanzu daga gyara kayanka sai ka tashi kana faɗa.
Me abin gyara?
Ni Ne wa zai gaya ma yanzu ka ji in ba ni ba.
Me abin gyara kayanka?
Ni rai da fari yake.
A to kai ba dole dama ka ji daɗi ba tunda mun ci ka sirizi.
Messi. Ayya, ai Messi shine bala'i yanzu. Kowa tsoro suke ji a duniya.
Baban gan sama.
Baban gan sama.
Yarsa ta ganna me ya ƙi mata aure.
Baban gan sama. Yawwa, kana ji?
Eh, ina jin ka, kana ban labari.
Ai gaba ɗaya yanzu ni bal sai dai kawai in yi dariya.
Gaskiya ka Shehu, shikenan.
Wallahi. Shehu yawa eh.
Yawa.
Sai a jima ba.
Eh. Ji wancan mutumin. Tuntuni yarsa ta zama gandame mai yaƙi mata.
Tun abin ta maki kenan. Yarinya tun tana yarinya karama.
Wallahi.
Tun da kyanta fa. Tun da kyanta wata yarinya.
Hatta abin
Ta gandame. Ta koɗe gaba ɗaya yanzu yarinya.
Yanzu ka je gidan ba sai ka rasa tsakanin uwar da ma da yar wace ce uwa.
da uba
Duk Bambance.
To ka shawara. To ka shawara. Da kake shiga mana. Hankali a kwance.
Allah ya sauke.
Ba wahala.
Ni ai an ba da
Ba kuɗi. A'a. Allah shi shawara na baka.
Alƙuran.
Ce ke dai kin fi ganewa. Ana ta cin ribar itace.
To in ban yi ba wa zai yi mu? Dole in ɗan tsaftace gidan ko yaya yake.
Oh baba, ina Hadiza?
Tana ciki.
Kira min ita.
Hadiza! Hadiza!
Na'am baba, ina zuwa.
Maza ki fito, babanki yana son ganin ki.
Wato shi lamari na duniya da kika gan shi nan ko?
Da baya.
Sannan an da lafiya.
Lafiya lau uwata. Hannu ko? Uwata, da ke nake. Har yanzu a samarin ki babu tsayayye?
Ki ɗaga kai mana ki amsa min.
To, ina Hamu da kika gaya mahaifiyarki?
Wallahi baba shi da tun da ya magana bai ƙara zuwa ba.
Hankalina ya kwanta da yaran nan Hamu. Na yadda zai iya riƙe min ɗiya. Ban tursasa miki na ce ki je ki matsa sai kin nemo miji ba. Domin sai ki je ki nemo tumun dare. Ki yi haƙuri. Allah da ya yoki zai baki mijin da zaki aura. Kar ku damu da maganar mutane. Kun
Ai mai gida ka san samarin yanzu ba su da tabbas.
Da rashin tabbas ɗin su ai Allah ya fi su, Allah ne ya yi su ai. In ta ci gaba da addu'a ta riƙe Allah da manzon Allah ba za ta taɓe ba. Kin fahimce ni? Ki zama do tarbiyyar da muka baki mun yarda da ke, mun aminta da ke. Ki haƙuri, ki ci gaba da sallarki da ibadarki da zuwa makaranta a kan kari. Kin fahimce ni? In Allah ya so ya yarda Allah zai baki miji nagari. Kin fahimce ni? Kar ku yi son zuciya. Kar ku yi son zuciya, kar ku bar Allah ku yi wani tunani, ku riƙe Allah ba za ku taɓe ba. Kowane lokaci za su iya zo musu da yaudara, shi yasa nake to ta ki shiga ciki. Ina fatahowa. Ina tahowa ina shan gowa ƴan samari wa ƴan murya ake mun.
Ana cewa me?
Baban ka sama wai ya kau da kai. Ka ki wa ƴarka aure. Sai dai dariya. Sai da ce Allah Yaro man kaza.
Sa ido sana'ar banza.
Luƙui luƙui yar ci gida. Luƙui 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 yar ci gida. Ke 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 ya za ki shigo mana ba tare da izinin mu ba?
Man matara yanzu ne.
Eh?
Man matara yanzu.
Matara da ya za ki shigo mana ba tare da izinin mu ba? Kin zo kin same su a waccan sufar da baki fita lafiya ba.
Ba a shigo mana nan ba tare da izinin mu ba.
Man matara yana dan ne ke.
Matara zane da.
Faje ɗin gara na ba.
Gwande gwande. Ga. Me yake tafa da ke?
Dama saurayina ne.
Na san abin da yake tafa da ke tun baya. So kike yi a mallake shi sai yadda kika yi da shi ko yaya?
Rubai yarinji. Bukatar ki ta biya. Buɗe!
Faje ɗin gara na ba.
Me ya fi ci in kika yi?
Eh, yana son wainar kwai.
Wainar kwai? Idan kika soya wainar kwai sai ki barbaɗa a kai. Ki bashi ya ci. Sani hagu.
Me za a ba ku to?
Kina jina gasasshiyar kaza da mai kar ki bari ta bushe da manta na sai ki rufe ki kawo.
An gama.
Ki tuko.
Sarkin mayu, sarkin mayu, sarkin mayu. Gaba ɗaya ban ji daɗin wannan lamarin ba. Kun nuna min harkar kishirwa, kun nuna min harkar yunwa, ba don komai ba. Mu wannan sana'ar da muke ba ta kishirwa ba ce, ba ta kwaɗayi ba ce, ta a tara kuɗi ce. Kawai mace ta zo ta yi magana, a maimakon ku ce a kawo kuɗi, kawai ka ce a kawo kaji.
Kamar yaya? Tun da muka zo gidan nan mun ci nama? Yau sai rabo da ga nama? Ba idan ji kanshi ba? Dan me ba zan ci a kawo gasasshiyar kaza ba? In ci in murmure. In fita a ga jikina ya bulbul.
Saboda ka ci kaza shi yasa kake so ka ɓata min aiki, shi yasa kake so ka murmushe min aiki na. To da sake, billahi lazi ba ta yiwu ba. Sai dai duk abin da za mu yi da ku a.